Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mun kwana a baiti na 28 ko? Za mu tashi akan na 28. 29. Malaka cewa ukrimu nafsi an udahika abisan. Wato ukrimu nafsi, ina mutunta kaina, an ubahika abisan, na yi yar dariya, na yi darereniya ga abisan, wanda yake da murtikakkiyar fuska. Kofan nan wa an atalaqa bil madihi mudammama, kuma ina kyamatar an atalaqa bil madihi muzammaman, wato na haɗu da muzammaman, abin zargi, bil madihi, da yabo a gare shi, ina kyamatar haka. Mana yana mutunta kansa ya haɗu da wanda yake ya yi darereniya, ya ƙoƙarin yi wa wanda ke fuskarsa a murtuki take ba fara'a, ita yi masa fara'a wai sai ya yarda da shi, ya saurare shi. Yana mutunta kansa a matsayin kan ɗalibin ilimi, wani mai izza ko mai mulki ko wani wanda yake wani honorable ko ya kai ta bibiyarsa har sai ma murmushi ya ce gashi. Tun da ya murtuki fuskarsa, ina ruwanka da shi? Je ya riƙe fuskarsa ko? Ka je ka riƙe fuskarka kai ma. Kai da fuskar ke mai annuri sai ka damu kai ta wannan. Shine wato an wa ukrimu nafsi, ina mutunta kaina, an ubahika, in nemi ne yar dariya. Wai sai ta ba da labarin dariya ko har sai an ce kai malam wani akwai shi da barkwanci, sai ta ɗauko labarai na ban dariya. Haka ya zama, haka ma abin da kai ce yanzu ya zama shine ilimin haka yar dariya. To ba asali to ba ga yan masu comedy da yan fina-finai su suke ba mutane dariya, ba malami ba. Su kakalo labarai sai ana dariya, ana shiwa. Shine wato an wa ukrimu nafsi an ubahika abisan, wa an atalaqa bil madihi mudammama. Mutumin da yake abin zargi ne a cikin mutane, kowa bai da shi, yana ganin sa a matsayin mutumin banza, kai kuma zamanto cewa kai kuma yabansa kake yi. An baka abin magana a taro, wane mutumin kirki, mai kaza mai kaza, mai addini, ko ya san bai da addini, amma kana cewa mai addini. Wanda kake gaya sun san ƙarya kake, kai ma kake faɗa ka san ƙarya kake. A matsayin wani mai addini ne yake wannan halin. Mana kana tabbatar da abin da yake wani ma'i koyi, in yayi malamai za su yabe shi, za a tsarkake ashe a ci mutumin kirki. Wani kaga ba halin ilimi ba ne, ilimi bai gaza haka ba. Ilimi faɗar gaskiya ne, ko da wani abin zai sababar rayuwa ka, kai dai ka faɗa, ka faɗi saƙon Allah da annabi, ka huta. To shine halin da muke ciki. To wannan ba sifar ilimi ba ce. Su malaman ne suka faɗa, ga za a rubuci malaman ne shekara 1000 suka faɗa, suka ce ba halin malamai ba ne. An gane? To sai ake cewa a nan wa ukrimu nafsi an ubahika abisan, ina mutunta kaina da na yi yar dariya. An fahimta Hausa ko? Yar dariya mana ƙwarin wannan abisan. Wa an artabil mukhtala, kuma ina mutunta kaina kar da artabil mukhtala, na nemi yardar mai jiji da kai, au an u'azzima, ko in girmama shi. Ina mutunta kaina cewa ba zan girmama shi ba, sai na aro masa girma na ce mai girma ne. Shi ko na jiji da kai, ina cewa wannan mai jiji da kan mai girma yana da mutunci da girma. Ni ba haka halina yake ba a matsayin ɗalibin ilimi. An fahimci wani zancen? Shine al-muqtal ko? Au an nan kuma fu'ulin ne ita mahzuf ko ai an au an u'azzimahu, saka ce au an u'azzima ko wa an artabil muqtala wa mir ya'udu ila al-muqtala, wa an artabil muqtala au an u'azzimahu, ko na girmama shi.
Tunda jiji da kai yake, dan me zan girmama shi? Ba ya girmama kansa ba? Sai na ƙara da wani girma, ya ƙara girmama shi. Je ya ƙara da girman da ya ba kansa mana. Shi ya shata ko ya ba kansa, kuma sai in ƙara masa ba tare da haƙƙi ba. Eh, to sai ke cewa ukuri wa takrahu nafsi, yawwa, wa takrahu nafsi, raina tana kyamatar an tusadiqa kadiban, ta abotaka da maƙaryaci. Wa an atalaqa bil madihi muzammama, kuma raina tana kyamatar ta haɗu da muzammaman, abin zargi, bil madihi, da yabo, ka haɗu da shi kana yabansa. Duk wannan raina tana kyamata a matsayina na mai na ɗalibin ilimi ko wanda yake hanyar harka ta almajirci na addini. Na fata an fahimta. Na yake cewa ma kullu barqin la hali yastafizzuni. Wa ma kullu man fil ardi ardahu mun'ima. Wato wa ma kullu barqin, ba dukkanin walƙiya bace, la hali, da ta walƙa gare ni, yastafizzuni, za ta fuzge ni, za ta ja ni. Wala kullu man fil ardi ardahu mun'ima, ba dukkanin man fil ardi, wanda yake kan ƙasa ba ne, ardahu, nake yarda da shi a matsayin mai shine mai ni'imtawa ba Allah ba. Ni ba haka nake ba. An gane? To don haka wato ma kullu barqin la hali yastafizuni, ba dukkanin walƙiya ba ce lahali da ta haska gare ni, yastafizuni, za ta fusge ni. Wa ma kullu malin, ba dukkanin dukiya ba ce, jarra qalbi fi ama, da za ta ja zuciyata, fi ama, cikin makanta ba. Ba dukkanin zuciya ba ce dukiya, ana ganin dukiya shikenan zuciya ta ɗimauta, ai lalle lalle lalle. A ba dukkanin dukiya ba ce jarra kalbi take jan zuciyata cikin makantawa, zuciya ta makance sai yadda aka yi ta inda aka ja ta. Mene? Saboda duniya, an ga duniya shikenan daga rawani yana neman faɗuwa. A wannan ba halin malinta ba ne, ba halin malinta ba ne. Zaman do ɗalibin ilimi yana da izzar ilimin, izzar ilimin cewa abin da ma atana Allahu khairu mimma ataku, abin da Allah bani ya fi abin da aka ba. Yadda in gaskiya ta zo za a feɗe a gaya masa. An fahimta? Na'am. Zaka saboda haka arar rizqa inda Allahi, ni ina ganin arziki inda Allahi, a wajen Allah yake. Atlubu raghiban, ai ina neman wannan arzikin, raghiban, ina mai kwaɗayi a gurinsa, a wurin Allah, ba a gurin wancan ba, a gurin Allah. Atlubu raghiban inda Allah, atlubu raghiban. An fahimta? Yaushe arar rizqa inda Allah atlubu raghiban, ina neman wannan arzikin, wa raghiban, ina mai kwaɗayi a wajen Allah ta'ala. Wala kullu man fil ardi ardahu mun'ima, ba dukkanin wanda yake bayan ƙasa ba ne na yarda da shi, na yarda a matsayin cewa shine mun'iman, mai ni'imtawa ba. Ba haka ba ne. Na'am. Wa kam talibin dini bi ni'mahu lam yasil ilayhi walau kana ar-ra'is al-mu'azzama. Wa kam talibin, nawa nawa ne na mai neman dini, addini na, yana neman addini na, isiye addini na, ma'ana bi ni'mahu, da ni'imominsa na duniya, lam yasil ilaihi, bai kai zuwa ga mai samun addinin nawa ba, walau kana ra'isal mu'azzama, ko da ya zamanto shugaba ne abin girmamawa, ko da honorable wane ne, ko da wane ne, nawa nawa ne za su nema ba su samu ba. So da addini na tsare shi, na ƙara tsara addinin, na killace shi. An fahimta? To haka wa kam ɗalibin dini bi ni'mahu lam yasil, nawa nawa ne daga cikin manema addini na, bi ni'mahu, da ni'imominsa, lam yasil, da bai kai zuwa ga muradi ba. An fahimta? Alaihi fa ma akhtaru malan wa mat'ama. Alaihi, wato fa ma akhtaru malan wa mat'ama, Bana ko ba zan zaɓi malan dukiya ba wa mat'ama ko wani abin ɗanɗano na jin daɗi alaihi akan wannan addinin na. Ba na yin haka, ba na zaɓar dukiya ko wani abin duniya na jin daɗi alaihi akan shi addinin na ba, ba na yi. Sau da yawa sun nemi addinin su siyi addinin su ban duniya, amma lam yasil, bai kai zuwa ga samun muradi ba. Alaihi fama aktaru malan wa mat'ama. An gane? Wa dini nan da ta ganin lambobi sai a dinga a je a karanta a ga ƙarin bayanin wasu nukutotsi da suke wannan. Wa dini mani'ul hisni, addini na mani'ul hisni mai wato hananniyar ganuwa ne, ganuwa hananniya wata ke ba a iya haurawa, ba a iya kaiwa gare ta barantana a haura, shine mani'ul his. Addini na haka yake, na yi masa wata ganuwa da ba za a iya cin mata ba. Marmahu lam tahun, ko wato wa karan barar wannan addinin na shine marmahu, karan bara, lam tahun ai bata zamanto ta wulaƙanta ba da za a iya cin mata. An san karan bara? Mun san ko akwai wanda taɓa koyan wa harbin kibiya ba ko bindiga. Target su, target ɗin da ake saitawa a harba shine marmahu. Ba shi sa a larabcin zamani ake cewa marma ba, mene raga ko tabal inda ake jefa raga ba, to shine larabcin zamani a ce marma ko. Yau ga masu kallon bal za su ji ana cewa marma. Ta na fi shekaru daban da ba in kalli TV in ga wai ana bal, ba zan iya tana lokacin ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. To da haka wannan shine, da haka wannan karan baran target din lamtahun, karan baran addini na, target din addini na lamtahun bai zama to mai sauƙi ba. Daga hana ko ya wulaƙanta ko ya yi sauƙi ya zama available. Lamtahun marmahu ai ba wani ya'udu ila addin ko wadini mani'ul hisn, gano wasu tsararriya ce, kuma sannan target din ne bai zama mai sauƙi ba. Target din addini inda za a ce an harba an samu addinin, ba mai sauƙi ba ne, ba wulaƙantacce ba ne. Lam tahun ilaihi, ba ta zamanto sa sauƙaƙa ilaihi ga wannan shi mai neman ba. Akwai ilaihi a gaba a shi. Lam tahun ilaihi, ba ta zamanto mai sauƙi gare shi ba. Walau kana ra'isal mu'azzam, kai ko da a ce shugaba ne abin girmamawa, ba zai zama mai sauƙi gare shi ba ya kai zuwa ga addinin nawa, domin akwai ganuwa, sannan kuma target ɗin mai menene ba mai sauƙi ba ne, ko da a ce shugaba, ko da president ne. Shi sa misali game da haka shine rayuwar Malam Abubakar Gumi. Shi kaga a iya faɗar nagartar ta kai a faɗe ta a ko'ina. Irin halayyar su Bin Baz da su Usaimin da Albani, ita ma da yake abokanai ne, sun yi rayu lokaci, sun san juna, sun yi ma'amala, irin wannan takawar da wannan ita yake kwatantawa. Lokacin Shagari, har shi ne prime minister ko na arewa, in ya zo hutu ya dawo gida garinsu ɗaya can jihar Kebbi kenan, za a ce Gumi tana Kebbi yanzu ko can Sokoto a da. Sokoto a da, in ya dawo gida kowa in ya zo neman sa baya fargaba. Aka ce ga Malam Abubakar Gumi ya zo, shikenan jikinsa bare yake fargaba, yana tsoron me zai gaya masa, ya tabbatar da ya an ga kuskurensa ne za a zo a yi masa faɗa.
Ba ni ma ya zo ne.
Ba ne ya san faɗa zai ba nema ba, ba alfarma ba ko kaza, faɗa zai masa kamar da zai wa ɗansa faɗa. Mai isa kakka ƙara yin kaza, faɗa sosai, yana a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, da izza da buwaya. In ya san in ya zo gurinsa faɗa zai masa, dan me za a yi kaza, dan me za a yi kaza. Ta gaba da Abubakar Gumi rigarsa kala nawa ce? Wannan sa Albani riga ta yage, allura ake samu ana ɗinkewa. Albani fa, Albani wanda Albani an yi albashi a jami'ar Islamiyya, albashin da aka ba salary ɗinsa akan bencin ofis ɗinsa yake ajiyewa. Da su Bin Baz, ɗalibai su ta zuwa suna faɗar bukatu ana raban musu.
A ranar albashin zai kare, sai tashi tafi gida. Haka suke. Amma bai ba za a rasa abinci ba a gidan, ba za a rasa wannan. Allah ta'ala ya jibinci wannan. Haka suka rayu. Ko an zo Usaimin, ɗalibi ya zo ya gaya masa cewa za a yi biki na ɗaurin aure na kaza, ya ce to Allah ya kai mu. To sai ya ce to in bikin ya zo ka zo ka gaya mu. Ya zo aka sa a lokacin an kawo kyautar mota, mukullan yana hannunsa, suna gana da bako. Yana zuwa cewa na kaza, ka yi haƙuri, yau ne bikin ko ba zan samu damar zuwa ba, amma ga kyauta ta, gashi ta ji kai mota. Bai ji ya ga wace irin mota ba ce ba, bai tashi ya ga ya leka ya ga wace mota ba ce. Kawai mukullan ka ce gashi mota tana waje, ce to ɗalibi ya zo ya ce gashi tafi. Malam Abubakar Gumi shi ma an kawo, an sace mota wajen katin, aka kawo, ina ga motoci guda biyu ne ko wani waye, aka kawo majalisin, aka kawo wawa, ita ina wanda aka sace masa mota jiya, ga gashi Allah ya kawo ma. Aka tsaya ana hayana, ana hayana, ita ku ƙyale mai karatun ku, ba mu ku ƙyale mai karatun ku je ku karata, ku ƙyale mu dai, ku ba mai karatun a ba hayaniya. Wannan shine halin da ake so ana koyi. Ba sahabbai ba ne, ba a wannan lokacin suke, amma sun bar so kyakkyawan ambato, kuma kyakkyawan ambato, kuma kyakkyawan ambato. Shine lam tahun ilaihi walau kana ra'isal mu'azzama, ko da shugaba ne abin girmamawa, to wannan addini bai zama mai sauƙi a gare shi ba. Allah musta'an. Na'am. Yake cewa walakin idan matsarra liburu lam abit uqallibu fikri munjidan summa muthima. Sai dai cewa idan matsarra liburu, in buƙatar rayuwa ta matse ni, lam abit, ba zan kwana ba, uqallibu fikri, ina jujjuya tunanina, munjidan, ina yin najadu, au summa muthima, sannan intihama, dutsen tihama, tunani gabar da yamma, ma'ana kudu da arewa. In buƙatar ta same ni shikenan, ba wani in ta nazari, in ta damuwa, in kasa bacci, a kawai Allah ne mai yi, shikenan zai yi. A waye garin ba tsoro, a waye garin ba abinci a gida, a waye garin Allah zai kawo. Ba wani in ta rasa bacci, in ta juyi cewa ba abinci a gida, a'a, ko Allah zai kawo gobe, ko zai ga Allah ya kawo, zai ga Allah ya kawo. Matsawar za a yi tawakkali gare shi, hakikanin tawakkali, Allah zai bayar. To don haka ɗalibi ma'ana zai iya tsinci kansa a cikin yanayi iri kaza, ba ka yi zuhudin ba, mai mulki ka guje shi, ba zai kaza ba, to kuma akwai yanayin rayuwa da zai iya faruwa gare ka, ya za ka yi? Ba ka tsara can, ka tsara can, ka tsara can ba, ba ka bi wa'incan ba, yan arami a sha kiɗa, an nemi duniya wajen haramun da kaza da shi ba da waye, duka tsara ka. To ya za ka yi da bukatunka? Ya za ka yi mu'amala a karan da kankaran kanka? An san akwai mu'amala tsakaninka da karan kanka kafin mu'amala tsakaninka da iyalinka ko yan uwanka ko al'ummar gari ko ɗalibai ko wani abu ko malamanka. Akwai mu'amala tsakanin karan kaina da kaina, ya zan kamata mu'amala. To don haka wannan yana da alaka da wannan baiti, yana da alaka da wannan cewa idza buƙata ta tsananta gare ni, lam abit uqallu fikri munjidan suma muthima. Daga sai mu ƙara cewa walakin idza matsarra ne buru lam abit, idan buƙata ta matse ni, lam abit, bana wato kwana, an fahimta, ɗalibu, ina neman buƙata ga hannun kowa, illallah, sai Allah, fi kashfi ma ɓama, wajen yaye abin da ya game. Ka ce ɓama, ɓama shai'u ai amma, wajen yaye abin da ya game, to bana neman yayewar ga kowa sai ga Allah. An gane? Ufawwidu amri lirrahimi, ina fawwala al'amara ne ga Allah arrahimu ko walam akun, ban zamanto ba, uqallibu fikiri, ina jujjuya tunanina, munjidan, ina yin najadu, a kuma mutima, ko ina yin ɓangaren tihama ba. An fahimta? Duka ba na yin wannan. Kawai ina fawwala wa al'amara na ne ga arrahimu, wanda yake arrahimu. Shikenan, ina fawwala al'amara na ga Allah, shikenan, sai in bar damuwa da tunani da kaza, shikenan, Allah zai yi, Allah zai yi. An gane? Na'am.
Yake cewa ila an ara, har zuwa ga wato na ga man la aghussu bi zikrihi, wanda bana wato aghussu bi zikrihi, bana shaƙewa bi zikrihi da tuna shi, in ji wani abu ya zo min nan wuya na ɓacin rai. Domin akwai mutanen da ana cewa wane
Wani ne ya zo zai ɗauka shi ma mun san da shi, to ban gan shi ba sai
No. No. An fahimta? Na'am. Ina na tsaya? Na'am. Na'am. Yake cewa domin akwai mutumin da ana batan sunan sa, zaka ji wani abu ya tsaya ma a wuya ko na ɓacin rai da damuwa. Wala da ya taɓa cutar da kai. Zaka ji wani abu ya zo ma wuya, kawai sunan sa zaka ji ranka ya ɓaci. Shi ne ba ta zan ta zama a wannan halin, in ma Allah ta'ala ya kawo mafita, in ma kuma i zamanto Allah ta'ala ya sa in ga man la aghussu bi zikrihi, wanda ba na shaƙewa, ba na jin wani abu ya zo min wuya bi zikrihi, in na tuna shi ko in an ambaci sunansa. Idza qultu qad asda ilayya wa an'ama, wannan da ba na jin na shaƙe, ba na jin wani abu ya zo min wuya in na tuna cewa me, idza qultu, in nace qad asda ilayya wa an'ama, ai ya yi min baiwa, ya yi min kyauta ko ya min wata ni'ima, in na tuna wannan ba na jin raina ya ɓaci. Domin akwai wanda in ka tuna ya taimake ka sai ka ji ranka ya ɓaci, ko domin ka san mutumin banza ne, ya yi ma gori ko ya ma abin da ke na ɓacanci da ya wuce ma wannan alherin da ya ma, sai ka ji ana ta cewa wani, zaka ji ranka ya ɓaci. Dan me zaka ce wani wani ai ba mutum bane, mun yi amana da shi, ya cuce ni, ya yi min kaza, ya yi min kaza, abin da ya min ma ai gwandawa bai taimake ni ba. Akwai irin wannan ko? To har zuwa ya kai ta haƙuri da ƙaddarar rayuwa har zuwa lokacin da Allah ta'ala zai haɗa ka da wanda la aghussu bi zikrihi idza qultu qad asda ilayya wa an'ama. In dai har zai ma kyauta ko zai ma wani abu na karamci, ba za ka ji wani abu ya tsaya ma a rai ba, don mutumin kirki ne, ba zai ma gori ba ko ya tafi na cewa wani a wani mun ka taimake shi, mun kai masa kaza, mun kai masa kaza. An fahimta? To don haka ila an ara man la aghussu bi dhikrihi, har zuwa ga in ga wanda ba na shaƙewa da tuna shi ko ambatansa, wannan da ya zamanto saduqan wafiyan, mai yawan gaskiya ko wafiyan, mai cika, mai wafa'i kenan, ko fi sadaqatihi hima, wajen abokantaka da shi akwai tsaro, akwai hima, akwai tsari, akwai security wajen, wato aboki ne security, ba kowane aboki bane security. Ko security a rayuwa wanda zai tsaya ma akan lalurarka ko matsalarka har sai ga asirinka ya rufe, kar kowa ya gani, kar kowa ya ji. Akwai su, kaɗan ne a cikin mutane, kaɗan ne a cikin mutane. To in na ga irin wannan abokin, to zan iya, shine zan iya gaya masa damuwa ta cewa ina fa cikin matsala kaza, na san in ya bani ba zai goranta min ba. Masana in tuna shi in ji raina, in ji wani abu ya zo min nan. Ina fata an fahimta. To a ake cewa walasta tarani sa'ilan mutasawwilan, ba za ka same ni sa'ilan ina mai roƙo ba, ina mai tambaya ba, au mutasawwilan mai roƙo ba, idza qultu qad asda ilayya wa an'ama. Idan idza qultu, in nace qad asda ilayya wa an'ama, wane yayi min isda'i, ya bani ko yayi min ni'ima. Ma'ana irin wannan abokin ma zan ci gaba da haƙuri, sai dai shi yadda ya sani zai fahimci ina cikin damuwa. Wane kamar kana cikin damuwa, da Allah gaya min, da Allah menene, ba komai, da Allah gaya min. To in sai dai irin wannan sai ɗauka ya bani ce kamar kana ɗan cikin damuwa, ko kuɗi ne baka da shi ne, to kawo akawun ɗinka, ko kaza, ko abinci ne babu ka gidan, ko kaza, da Allah ka gaya min damuwarka, da Allah ba komai wallahi. To shine mana ba gani na yi roƙo ba, Ko da a ce wane ne ya min kaza, to za ga kartar da ba roƙarsa ne ba. Na iya ƙara riƙe linzamina da kyau don kula da mutuntakar ilimi da dattako. Ina fata an fahimta. A nan kaga ya kamata mu fara faɗa. Har da Ahmad Bamba ake faɗa cewa akwai lokacin da aka yi strike ko ba albashi, motarsa yake haya da ita daga nan da ka buga zuwa Gwarzo, kai ikawo, kai ikawo, saboda ba zai je ya tambayi wani ba. Wanda motarsa da yake hawa yake da zuwa karatu, ƙala haddasana, ya fito ya ce na za ku je ku shiga ku biya shi. Wannan kaga shine ƙana'a, shine malinta, shine malinta. Ba zai gaya wani ɗalibinsa ina cin hali kaza ba. Akwai mai masa rikodin, wallahi yake gaya mu, ba wai dan ya mutu ba, ba saboda ya mutu yake faɗa ba. Lokacin da ga bai rasu ba ma yake cewa malam, yake cewa in zo in same shi a ofis. Yake na san ofis ɗin, lokacin da muke karatu da shi a ofis na san gurin sosai. Za ka ce kawai in ka shigo, in ka ga su Alhaji wani su wani, kai musu magana ko sun tare ka, ka ce kawai zuwa kai mu gaisa, ka shiga ina ci, ka zo ka same ni. A lokacin ya ce masa ya kama kayan rikodin sun dan lalace haka, za ce kawai ka zo lokaci kaza ka zo ka same ni. Zai ka shiga, ice nawa ne, ya gaya masa, ilissafo yi bashi, aka je aka siyo. Mana ka a gaya musu su yi, ga su mawadata ne, amma ka a gaya musu, shi zai yi da kansa. Wannan ka cikin halayya na malamai, nagarta da dattako. Muna tare da shi a lokacin wannan ƙabiyar ta faru ta maganar da ya faɗa akan yan faira da waye da waye. Ka kira shi gidajen TV da rediyo, wai je gidan rediyo, ce kun san bana zuwa gidan rediyo, bana zuwa, ko kun taɓa gani na a gidan TV ko rediyo? Sai dai a sa karatu na, ba dai in taka in je ba. Kaga abin da yake shine wa adra wa annafsil mubaha, ina ijiye kana abin da yake halal ne ma ba matsala wasu bulahu, saboda tsoron abin da zai je dawo. Shi manhajinsa ba zai je ba, sai dai a kai karatun sa sa. Shine izzan malinta din. Akwai abin da in ka fahimci da matsala sai ka ce ba za ka yi ba, ba wai dan haramun ba ne. Wannan shine malinta. Ina ka cin misali na malinta da zaka iya faɗa, ka cin misali na malinta da zaka iya faɗa. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace. To a ikita wa inni idza ma fatani al-amru lam abit. Haƙiƙa ni idza ma fatani al-amr, in wani al'amari na duniya ya kubuce min, fatan ya tsere min, alam abit, ba na kwana, uqallibu kaffi, ina jujjuya tafukana, israhu, bayan wannan abun ya faru, mutanaddiman, ina mai nadama. Ba na haka, inna lillahi, yanzu abin kaza da aka nema ba sa, ba na yi, kawai haka Allah ya ga dama, shikenan mun fawala wa Allah. An fahimta? Wa inni idan ma fatan al'amru lam abit ala tuhumatin, ba na kwana akan wata tuhuma da nake ta tayi, ai wane ne sababi, ai wane ne yasa, ai kaza, ai ba daban wane ba, ai da tuni yanzu da ni za a tafi, ai ba daban wane ba, ai da tuni na samu kaza din nima, ai da kaza. Ala tuhumatin arba bi qadrin musallima, ina yadda da kaddara ne, musalliman, ina mai sallamawa da ita, ina mai sallamawa sha'anin kaddara da Allah ta'ala ya gindayo cewa ba ni a ciki ko ba zan samu ba. Na fata an fahimta. Now ikita wa in hada anni, an wannan al'amarin ko maganamun, idan wannan jin daɗin ko ta ganima hada anni ta karkace min ban same ta ba, sumtu, sai in kame, lam akun, ba zan zamanto ba, uqallibu kaffi, ina jujjuya tafuka na ba, israhu, bayan wannan abun ya faru, mutanaddiman, ina mai nadama. A'a, ba na yi. Walakinahu in ja'a afwan qabiltuhu wa in mala lam utbi'u halla wa laitama. Walakinahu, sai dai wa yadda lamarin yake, in ja'a afwan, in abu ya zo kai tsaye ba wani abu, afwan, abu ya zo afwan kawai kwatsam sai gashi, qabiltu, sai in karɓa, wannan ni'imar Allah ce ko. Wa in mala, in ko ya juya, Lam utbiquhu, ba zan bi wannan abun ba da mai halla kai dama walaita ma, kai ina ma, halla walaita ma, ina ma, dama, ina ma, ai da na yi kaza, ai ina ma kaza, ai da kaza. A wannan abun kawai ya tafi shikenan. Walakinahu in ja afwan qabiltuhu, in ya zamanto ya zo kai tsaye afwan, ba zato ba tsammani, qabiltuhu, sai in karɓa. Wa ashkuru rabbi, sai in gode wa Ubangiji na, wahiban biya arhama ko wa ashkuru rabbi wahiban, sai in gode wa Ubangiji na bisa halin kasantuwarsa mai kyauta, mai bayarwa din ko biya arhama, ai arhama bi, wanda yake yayi rahama gare ni, yayi jin kai ya bani, ba dabara ta bace ba, ba hikima ta bace. Wa in zala, in ko wannan abun ya gushe ko, ashku burra lillahi wahdahu, sai in kai kukan cutuwa ta lillahi wahdahu, ga Allah shi kadai. Wa in mala, in ko ya karkace, lam utbi'uhu, ba zan bi shi da halla wa laitama ba. Ina fata an fahimta. Wa inni la arabin, haƙiƙa ni mai gamsuwa ne, an fatan muta'affifin, game da wannan matashin ko wani matashi muta'affifin mai kamewa, ya ruhu wa ya huɗu, da yake wato yammata, wa ya gudu ko yake jijjibi, laisa ya mulku dirhaman, baya mallakan ko da darhami guda. An san dirhami shine mafi kasan kuɗi ko? Dirhami kamar ka ce ficika ko kwandala, duk da cewa babu ita yanzu ficika da kwandala, yaro sai ka bashi daga 50 zuwa 100 ko shine ƙaramin kuɗi. In ka bashi 10 ko 5 sai ya sa kuka, wannan ba kuɗi ba ne, ba abin da zai siya da ita. Sai ka bashi 100 ko 200 ko wani abu. Allah ya sa mu dace. To don haka ike cewa ni mai gamsuwa ne game da matashin da ya zamanto muta'affifin, mai kamewa, ya ruhu wa ya gudu, ya yammata ya wayi gari, laisa ya mulku dirhama, bai da wani dirhami, ko da dirhami ɗaya bai da shi. To na gamsu da wannan, shine ɗalibin ilimi na gari, shine yake kan tafarki. To wa inni la radin an fatan muta'affifin, ni mai gamsuwa ne game da matashin da ya zamanto muta'affifin, mai kamewa, naqiyin, mai tsarkin hannu, mai tsarkin zuciya, da baya cuɗanya hannunsa ko zuciyarsa da haramun ko najasa, karimun nafs, mai mutuncin kai, mai mutuncin kai, karimun nafs, lam yaku kadduma, bai zamanto kamar ƴar tsana ba. Shine adduma, addumiyatu tsantsana, ƴar tsana guda ɗaya, adduma ƴar tsana da yawa. Shi ma'ana yana da mutunci, ya san mutuncin kansa ko, kuma sannan wato karimun nafs, ransa yana da mutunci, kuma naqiyun karimu, yana da tsarki da waye da waye, ba irin ƴar tsana ba ne. Ya halin ƴar tsana take? Ai ba ta da rai, kamar gunki ne da sai yadda aka yi da shi. To wanda sai yadda aka yi da shi mutum ne? Ai ba ka yarda da shi ba ko? In dai ka san mutum da kanka, ba ka yarda da mutum da sai yadda aka yi da shi ba. Ana magana kuɗi, to ya ka san ai sai kai bayani tuntuni. In dai ana magana kuɗi, to za a sarrafa shi yadda aka yi. To ka kaga wannan ba abun yadda ba ne. Kai da shi ka samu matsala kai. To mutumin da yake yana da muta'affifin, yana da kamewa ko kari naqiyyun karimin nafsi, lam yaku kadduma, ba irin tsana ba ne shi. Qana'atuhu, irin shi wannan qana'atu zaka tadda qana'arsa turbi, ita ce take gamsar da shi. Qana'arsa ba abin da zai samu ba yake gamsar da shi, a qana'arsa ce take gamsar da shi dauman, ko da yaushe. Wa qattara, zaka iya ganin ma ya ruhu wa ya hutu, yana yammata ko isa zamanto ya safinta, laisa ya mulku dirhama, bai da ko dirhami, bai da ko dirhami, yana yawo a jihun ba komai, account din ba zero. Amma mai hankalinsa kwance, ya samu ƙana'a, saboda ya san mutuncin kansa, ya tabbatar da wannan mutuncin shi ya fi kuɗin, ya fi kuɗin da za a same cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da zubar da mutuncin kai.
A matsayinsa na ɗalibin ilimi ya san karatun a haka yake, ya da kuma ijure. Ya ga abokanansa 'yan duniya sun sa shadda, sun yi kaza, sun hawa kaza, shi hankalinsa bai tashi ba. Ya tabbatar da abin da Allah ya bashi ya fi nasu. An fahimta? Shine ma'auninsa. Kowa, duk mutumin da yake rayuwa akan manufa, shi zai nuna lafiya. Mutumin da yake ba rayuwa akan manufa, komai ma sai ya ja shi. In ka san me akan me kake tafiya, me manufarka, to ba abin da zai daga ma hankali. Wani ya sauka da kan manufarsa, shi ya jiyo wannan. Ma kai ka san abin akan gwadaban da kake tafiya a kai. An fahimta? To aka ce shine qana'atu turdihu ko dawman wa qattara yaruhu wa yaghdu laysa yamliku dirhama, bai da ko dirhami ɗaya. Na'am. Wato aka ce yubitu yura'in najma min su'i halihi, zai kwana yura'in najma, yana ta kiwo, yana ta kiwatar taurari, yana ta kallon su ma'ana min su'i hali, saboda abubuwa sun munana, ba kaza ba kaza, matsala kaza, ta kallon taurari. Yura'i kamar mai kiwon dabbobi ne, yura'in najma min su'i halihi. Wa yasbihu qaliqan, amma waye gari fuskarsa a sake, bahikan, cikin dariya da walwala, mutabassima, yana ta murmushi kamar ya mallaki abin da ya mallaka. Nan ko bai da komai, ya gama jin shan takaicinsa da daddare, matsaloli sun hana shi bacci ma, matsala kaza, matsala kaza, na ta Allah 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 Allah, to yana ta wannan shi kadai da kashi sai ubangijinsa, yana ta gaya Allah. To sai aka ce yubitu yura'in najma, zai kwana yana kiwatar taurari min su'i hali, saboda munin halin da yake ciki. Yuqallibu jamban, yana juya kwiɓinsa, ba'da dam'in lahu hama, bayan hawaye da lahu, hawayensa da yake ta kwarara. Juya wannan kwiɓin, ya baccin ya maki zuwa, ga kiwon taurari, ga rashin bacci, ga hawaye, saboda wahala da matsala, challenges. Wata matsalan ma hawayen ma sai ya ki zuwa, hawayen ma sai ya ki zuwa, saboda ƙalubale da ake ciki. Amma kuma ba zai sauka da kan manufarsa ba. An fahimta? Tawakkulu, sai aka ce tawakkuluhu, tawakkalinsa ga Allah, ka tsaif, ya zamanto kamar tawakkalin tsuntsu ne ko yuhdi ubalahu, da wannan tawakkalin shi yake ba wa zuciyarsa nutsuwa. Ta wancan hadisin ko da ku dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, menene wa kama yarzuqu at-tayr, menene ya hadisin? Haƙiƙanin dogaro sai azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu ko? Saboda me? Shi yana rayuwa ne akan tawakkuli, dogaro ga Allah. To shi ma wannan matashin shi ma kamar tsuntsu yake, dogaron sa ga Allah kamar dogaron, kamar wa tawakkalin tsuntsu ne. Ka tsairi yuhdi ubalahu, wannan tawakkalin nasa ga Allah shi yake ba shi nutsuwa. Zuciyar da ba ta da tawakkali ga Allah, ba ta da ƙana'a, to a firgice take, komai sai ya firgita ta, domin ba tawakkali babu ƙana'a, komai sai a firgice. Ina tawakkalinka ga Allah, ina imaninka ga Allah, ina ƙana'arka? Babu. Komai sai ya firgita shi. Wane yana kaza, sai hasada nan da nan. Duk mutum da yake bai da tawakkali, bai da ƙana'a, to hasada sai take control ɗinsa. Wani mutum ya da cewa Allah zai ban, to ba zai wani hasada ba ko zai wani ƙyashi ba, Allah zai ban. An gane? To wannan tawakkalin nasa da yake kamar irin tawakkalin tsuntsu, yuhdi ubalahu, da yake ba wa zuciyarsa nutsuwa, wa yusbihu taniqan, sai ga ya waye gari bahikan, yana cikin dariya, balikan, biskakkiyar fuska, bahikan, mai dariya, mutabassiman, yana ta murmushi. Wala yas'alul musrina ma bi akuffihim, baya tambayar mawadata ma bi akuffihim, abin da yake cikin tafukansu. Walau ba ta ju'an, ko da zai mutu ju'an saboda yunwa, ghassatan wa takarruma. An fahimta? Domin ghassatan wato haɗiyar abin da yake menene mai ɗaci, Wa takarruman, da kuma a takarrum, tsare mutuncin kai, ko da zai mutu in ma da wannan dalilin ko da wannan dalilin. Na fata an fahimta. To sai aka ce wala yas'alul musrina, baya tambayar al-musrin, masu wadata, me ma bi a kufi, tambayar abin da yake cikin tafukansu. Li'anna yamin Allah, domin shi ya san hannun dama na Allah ta'ala, wanda kilta ya daihi yaminun ko kamar da tabbata a hadisi ko mal'a, cikakkiya ce da baiwa. Fa a'azima, kaga girman wannan al'amari. Fa a'azima, ai fa a'aziman ne, saboda waƙa sai aka mai da nunin ɗin ta zama alif. Fa a'azima, ai kaga girman wannan, wato wannan sha'ani na Allah ta'ala. Wannan shi ma hadisi ne ko akan cewa yadullahi mal'a, ko cewa wakilta ya dai yamin, hannun Allah ta'ala a cike yake da baiwa iri iri da yake barwa. To shi wannan da ya san haka hannun Allah ta'ala yake wanda ya dace da shi, to don me zai tambayi wani ya dinga zulama yana naci kamar hannun Allah ba komai? Don me? Ko ka buƙaci su baka, ba su baka ba, don me zaka ta naci? Na ruwanka da su? Allah da kake roƙa shi zaka zuba roƙa. Wannan kana kyauta san ne ko zai yi, to bai ba, to don me, ina ruwanka da shi? An fahimta? Na'am. Da ya aka ce yusafihu sabran, zaka same shi yana ta musafaha dawa sabran, yana ta gaisawa da haƙuri, shine yusafihu sabran. Wai haƙurin da yake ta haɗuwa da shi, ya haɗu da shi yanzu an jima ya da shi, ya ta musafaha da shi. To laisa wasu, amma dai duk yana ta musafaha da haƙurin, amma fa ba zai tambayi wani ba. Shi ne yusafihu sabran laisa yas'alu wahidan, amma kuma ba zai tambayi kowa ba. Walau mata ju'an, ko da zai mutu da yunwa, gassatan ko da shaƙewa, wa takarruman, da tsare mutunci, zai haƙura yi wannan. Wa kam ni'matin, nawa nawa ne na ni'imomi, kanat alal hurri niqmatun, da ta zamanto wannan ni'imar ta zamanto niqmatun alal hurri, a matsayin ni'ima ba ni'ima ba ga mutumin da yake ɗa. Ni'ima ce gashi amma an baka, amma kai in dai kai ɗa ne na halal, ka yadda wannan ƙalubale ne, ni'ima ce ba ni'ima ba. Eh, wa kan magnamun, nawa nawa ne na me, na ganima, na wata alheri, na wani alheri, ya atadda hurru magharama, da ɗa yake ɗaukan wannan alherin a matsayin bashi ne, in bai biya ba ba zai samu nutsuwa ba. Domin akwai wani alherin da za a yi ma a halin baka da shi, kai ka san in baka rama ba bori zai biyo baya, kai ka sani. Wato wannan takobi ce mai gaya wa jini na wuce, in baka yunkura ka rufe wannan ƙofar ba, a ce ai wani a lokacin da ya shiga matsalar na ai mu muka taimake shi, amma ka tabbatar da ka yi balansin shi kenan. To wannan ɗa ne yake da wannan zuciya. An fahimta? To sai aka ce nan wa kam ni'matin kanat al hurri niqmatun tasu'u biha ahwalahu muta'allima, wanda ta dinga munana halinsa kullum ya tuna zai ji baya jin daɗi, muta'alliman cikin raɗaɗi, cewa Allah ya kawo lokacin da zan rama ni'imar da aka yi min, ai ni'ima ce, in ban rama ba da matsala, in ban biya wannan kyautar ba ko wannan alherin ba da matsala. Ina fata an fahimta. To don haka walam ukhtalab, ba a taɓa yaudara ta ba, min dan la'imi, daga wannan la'imin mutumin, bi malihi, da dukiyar da Allah ya bashi. Ba a taɓa yaudara ta a ce an fuzge ni shikenan na a wannan ba, a'a. Domin wa kan magnamun, nawa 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 ne na alheri ko na wata ganima, ya ataddu hurru magharama, da ɗa yake ɗaukanta a matsayin bashi. Naka wannan alhajin ko wannan mai duniyar ko wannan kaza ɗin, ba a taɓa fusgar zuciyata ba da abin da aka bashi, domin na san la'imi ne shi. Da haka ko da a ce ya bani shi ne ai, ko da a ce ya bani ko na amfana da wannan abin da yake a hannunsa, To ana tabbatar da wannan ganima ce da nake ɗaukanta a matsayin bashi da sai na biya. An fahimta? Ta wa ma za a sad duniya wa in jalla khatbuha. Wannan wajen ba komai ko? Na'am. Wa ma za a sad duniya, me ya isa ga me ya kusata ga duniya? An fahimta? Izamanto a na'am, me ya kusata ga duniya, wato izamanto yanalu biha man sayyara sabara mat'ama, wanda yake gudanar da haƙuri ta zaman masa abin jin daɗi. Ba a fahimta ba ko? Yawwa. Wa ma za a sad duniya, me ya kusata ga duniya ta zamanto, wa in jalla khatbuha, ko da a ce wani kala ne kada in tsallake ko? Na'am. Wa ma za a sad duniya, me ya kusata ga duniya, wato an yanalu biha man sayyara sabar matama, me ya kusata ga duniya a cewa man sayyara sabara, wanda ya maida a wato yake gudanar da haƙuri, yanalu biha mat'aman, ya same ta a matsayin abin ɗanɗano, wa in jalla khatbuha. An fahimta? Akwai taqdimi da ta'khiri da yawa. Wa in jalla khatbuha, duk da cewa ko haƙiƙa wato masifarta ta girmama. A nan abin da yake cewa, me ya kusata ga duniya ta amfane ka? An fahimta? Wa ma za a sad duniya wa in jalla khatbuha, duk da cewa ko haƙiƙa cewa ka san khatbu ɗinta, masifarta ta girmama, me ya kusata ga menene yanalu biha man sayyara sabar bat'an, wato wanda wato yake gudanar da haƙuri, zamanto cewa yanalu biha mat'aman, isa wani ɗanɗano guda ɗaya biha a cikin duniya, kasantuwarta daman wato masifata ta girmama, me ya kusata ya zamanto ta zama ta duniyar gare shi? An fahimta? Da haka shi sa anan guda nake cewa ma za a sad duniya, me ya kusata duniya wato ta amfanar, wa in jalla khatbuha, wanda haƙiƙa daman matsalarta ta girmama. Wannan zai zama a matsayin jumla itiradiyya kenan, shi aka sata aka ko turihu kariman da me ya kusata daman duniya ta zamanto ta hutar da mai mutunci da daman yattaqiha jahannaman, da yake kare kansa game da ita a matsayinta na jahannama. Me ya kusata daman ta amfanar da shi dama? A dara bala'in, ya gidan bala'i, au masa'iba, ko kuwa a ce ko bal nan da auta zamanto da ma'anar bal, bari ma dai gidan masifu da lam yakad yanalu biha, wato bai kusata wato man sayara sabara, wanda yake gudanar da haƙuri a cikin rayuwarsa, zamanto yanalu biha mat'aman, ya samu ɗanɗano a cikinta ba. Shi daman gidan me? Gidan bala'i ne, gidan musifa ne. Da duk wanda yake gudanar da haƙuri a cikin rayuwarsa dama ai ba zai samu ɗanɗano ba. Haƙurin za ka yi shi ne domin tsare mutunci da addini da ilimin da kake da shi. Dama ai ba ku sata ka samu ɗanɗano da gare ta ba dama. Dama ai ba mamaki, domin ita gidan bala'i ne, gidan da yake na matsala da kaza da kaza da kaza. Dama ka san ba gida ne ba na fantamawa ba. Zaka in ma ka rasa kaza, ka rasa kaza, dama a gidan duniya kenan dama.
Za ka iya rasa kaza ɗin, za ka iya rasa kaza ɗin. Amma an kaji cewa ba za ka iya haƙuri akan yadda take ba, to ai sai ka rasa imani, ka rasa mutuncin ilimin, ka rasa ilimin ma, duka komai ka rasa sakamakon binta. Kuma ba tabbaci in ka bi ta ka same ta, domin haka take, ba ta da tabbas ita. Wanda bai neme ta ba ma tana zuwan masa, an fahimta, har ta jiƙa shi, har jiƙon idan ga malalaye kuwa akan ƙasa, an fahimta. Yau da haka wannan shine duniya, kuma shine abin da a shi malamin ya cika shi littafin nasa da ita din, an fahimta. Saka ce alhamdulillah awwalan wa akhiran, ko guda ta tabbata ga Allah a farko da ƙarshe. Wannan an rubuta ta ranar Alhamis 20 ga watan Muharram shekara ta 1444, wanda ya dace da 18 ga watan 8 shekara ta 2022. Shekara nawa kenan? Shekara 4 kenan ko? To shekara ta huɗu na bi Madinatu Kano Alhabiba harasa Allah, a garin Kano, Allah ta'ala ya tsare shi ko garin Kano masoyi, wanda ga wanda ya zama to rubuta, Abu Muhammad Murtaba Kabiru Na'isi. Na fata an fahimta. Da haka wannan shine saƙon da ita ta kasidar ko littafin ke kunsa da shi. Abubuwa ne da yawa, kowane baiti yana buƙatar nutsuwa da karantarsa. Wannan har kullum muna fatan Allah ta'ala ba da lokaci da za a yi sharhin abubuwan, sharhi sosai a rubuce, don fito da abubuwa da yawa sai da alaƙa da karatu da kuma halin da muke ciki, domin al'umma su gyaru. Manufar abubuwa irin wannan, al'ummar ta gyaru domin cin ribar addinin da kuma cin ribar ilimin. Amma abubuwa suka zama tafiya a haka, to ilimin za a neme shi a rasa ma duka, an fahimta. Allah ta'ala ya samu dace. Na so a ce mun samu lokaci ko muna da lokaci da za mu yi da zan karanta ta haka duka sardan har zuwa ƙarshe, domin ya zamanto a ƙara wani ƙara isti'abin abubuwan yadda suke, insha Allah ta'ala. Amma Allah da ba matsala, tunda akwai recording, duk abun da yake ba a gane ba kuma za a samar da group wanda za a dan bibi abubuwan yadda suke, insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.